Kaga bai ma san me bid'a ba kenan. Duk mutumin da yake laifi, duk mutumin da ga so yake a ce da shi da wani suna laifi, to laifin yake yi. An ba laifin yake ba, ba yadda za a yi ma ya ce wani yana laifi. Addinin musulunci bai umarni da rufe asiri ba, mun satara musliman satara hulla. Wallahi fitinar da muke ciki yanzu shine abin da zan rufe da shi na ƙarshe. Wannan 'yan siyasa da kake gani, bayan sun sace mana dukiya, sun jahiltar da kwakwalwarmu, kuma so suke sai sun zo sun lalata mu a ɗaiɗaiku ko sun lalata mu a gaba ɗaya. Ta yaya za su lalata ka? Da imaninka da tsoron Allahnka, su ringa baka kuɗi don ka kare su. Ina ma laifi ka karɓi kuɗin nasu, dama sun cuce ka. In ya so sai kai bayanin gaskiya. Ko ba abin da ke jawo mutane wannan sai rashin sana'a. Mutum yana so ya sa riga, yana so ya sa hula mai kyau, yana so ya gina gida, yana so ya hau mota, amma kuma bai da sana'a. To kaga dole irin waɗannan abubuwan su ne za su faru. Kuma a ringa ƙoƙarin sai an ce su wani suna da laifi, sai an ce su wani suna da laifi. Manzo Allah sallallahu alaihi ya ce man satara musliman satara hulla. Duk wanda ya rufa musulmi asiri, shi ma Allah zai rufa nasa asiri. Kai ka ce kai baka da laifi, amma kuma kana so ka lalata ƴan uwanka. Ba daidai ba ne. Mafiya yawan ɗaliban ilimi da malaman su mutanen kirki ne. Wallahi ko haram ba sa ci. 95 to 97 ɗinsu wallahi ba sa cin haram. Wai na daga cikin hujjar da aka ce ya faɗa, wai ai dan ba su samu dama ba ne. A wace shari'a ake hukunta mutum in bai yi abba? A wace shari'a ne wannan? In ce wani fa da an ƙyale shi zina zai yi, ta yaya? Wani da an ƙyale sata zai yi, ta yaya? Ka bari sai yayi, sai shari'a ta mai hukunci. Kuma in kai kaɗai ka san yayi, me na faɗa? La'alla so kake, la'alla ni ban ce wai shi wanda ya faɗi wannan magana wai yana da laifi, wallahi ban faɗa ba. Amma dai wannan ɗabi'u ne na mutanen da in suna da laifi suke irin wannan maganganun dan su rufe laifinsu. Misali, ni yanzu ana san tsakanina da Allah da tsakanina da 'yan siyasa. Na sani shi isa ni ba wata jam'iyya da ba zan in ta laifi ba zan ce ta yi laifi ba. Yanzu ni a Kano ce ake ce min ɗan APC ne ni. Amma ana neman wanda suke yaƙar cire subsidy, waɗanda suke yaƙar tax reform bill, waɗanda suke yaƙar wannan wahalar da ake ciki, to na tabbatar ba wai a Kano ba, a Najeriya ma sai an lissafa da ni. Kaga inda ni ɗan APC ne, ko kuma ina da wani scandal da NAPC, ko sun taɓa bani kuɗi ne musu wani aiki, ko na taɓa cutar su, kaga lokaci ya zo da ba zan iya magana ba, wanda kuma ba wani ɗan siyasa da ba zan iya magana a kansa ba, don ba wani ɗan siyasa da ya isa ya ce ni na taɓa yin wata alaƙa da shi ya bani kuɗi na mai wani aiki, ko kuma ya bani kuɗi na cuce shi. Babu shi. Inda shi ya rufa min asiri, Allah ya isa. Da haka idan APC ta laifi zan faɗa, NNPP ta laifi zan faɗa, PDP ta laifi zan faɗa. Sannan in wani ya nagarta a ciki zan faɗa. Dan kai da zan faɗi nagartar wannan baka so, ba wani abu tsakanin da kai, inda akwai kuma ka fito ka faɗa. Ba na goyon bayan kowa ni, ba wanda nake goyon baya. Kuma kowanne daga cikinsu za mu iya yin aikin alkhairi da shi, kowanne daga cikinsu. Yanzu bari muku misali. Alhaji Murtala Sule Garo shine tsohon kwamishina na local government. Bayan ya gama, ya ɗauko foundation ɗinsa ya bani ni, ya ba ya ce in gudanar da shi. Bayan Allah nan duka da gansu suna cikin foundation ɗin nan, bal ma su suke yin aikin. Ni kawai aiki na in sa a fitar da kuɗi da za a yi aiki a bayar. Sai ya zama very rare za ka ga cewa na raka su, don za a iya lissafa tafiyar da ni tare da su. Kuma yadda muke aikinmu, akwai wanda shi yake ajiye kuɗi, su suna yin aiki, ni ina cewa a ba da kuɗi. Da haka babu ha'inci ta fuskar su, babu ta fuska ta, ba ta fuskar mai ajiye kuɗi. Yanzu nan maganar wata mata muke yi, za a yi mata aiki, aikin da aka lissafa 430, la'alla kafin ma a je kan aikin sai wata 430 nan ta mutu ko wani abu makamancin wannan. Yanzu haka akwai matar da aka yi mata aiki ta karye a cinya, tana buƙatar 700,000 da wani abu za a yi mata aiki. Muna nan muna ƙoƙarin yadda za a yi mata aiki. Kafin nan mun sa an yi wani aiki na 700,000 da wani abu. To wannan ita alaƙar mu. Kuma wannan ba zai hana in jam'iyyar ta zo da rashin gaskiya ba ne bayani. Dan ni abin da ya haɗa mu da shi shine foundation, ba jam'iyya ba. Misali, mataimakin gwamna Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, Ko yau na ga wani mara lafiya, in na kalli yanayin sa yana da yadda zai zan mai waya in ce mara lafiya kaza, kuma zai biya a je a mai magani, ko ya bani, ko kuma in tura mai da account ya tura asibitin ko gurin masu maganin a mai magani. Na ga wani mutum gidansa ya rushe, na gaya musu sun gina masa. Na ga wani mutum ya gina gida an kewaye shi da leda, na gaya dufti gwamna na da Nasiru Yusuf Gawuna ya je ya gina mai gida, gidan da ko ni in na samu zama zan yi da amarya a cikinsa. To wannan ita ce alaka, wannan ita ce alaka. Kuma wannan ba zai hana in gwamnati sai ba daidai ba zan faɗa, amma ba daidai ba ne a kalli mutanen da suke ba su da laifi a ringa cewa wai suna da laifi kawai dan wata manufa da take cikin rai. Da haka ba abin da zai taimaka mana duk mai maganin matsalar nan da ƙarshe ina gaya muku, bayan karatu ku yi sana'a. Kada ka je ka gama ɗangale wando, ka gama barin gemu kana ce za a suwaki kuma babu sana'a, ka je ka kaucewa hanya ta wata hanyar. Imani da aiki nagari in kai sai ka kare shi. Imani da aiki nagari in kai sai ka kare shi. Kamar mutumin da ya la ilaha illallah ne kuma yake yin abin da zai rusa ta, ai babu ita. Kamar mutumin da yake neman albarka ne amma ba ya kyautata wa iyayensa, a yana ta banza a rayuwa. A nan gurin mutane da yawa suna faɗuwa, kaga mutum ga sallah ga azumi ga kaza, amma tsakaninsa da iyayensa babu alkhairi. Malamai suka ce saboda kimar iyaye a wajenka tare da kishin da Allah yake da shi, iya gama cewa bautata mun, next abin da zai ce sai ce kyautata wa iyayenka. Wa idh akhadna mithaqa bani isra'ila la ta'buduna illa Allah, sai ce me? Wa bil walidayni ihsana. Wa'budu Allah wa la tushriku bihi shay'an wa bil walidayni ihsana. Qul ta'alu atlu ma harrama rabbukum alaykum alla tushriku bihi shay'an, sai ce me? Wa bil walidayni ihsana. Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu bil walidayni ihsana an ishkur li wa liwalidayka ilayya al-masir. Guri uku Allah yake wasiya da iyaye, wa wasainal insana bi walidayhi ihsana. Wa in jahadaka litushrika bima laysa laka bi wa wasainal insana bi walidayhi husna. Wa in jahadaka litushrika bima laysa laka bihi ilmun fala tuti'huma. Wa wasaina al-insana biwalidayhi hamalatu ummuhu wahnan ala wahnin wa fisaluhu fi amayn. Wa wasaina al-insana biwalidayhi ihsana. Duk wa'annan ayoyin fa iyaye Allah yake ce a kyauta, kai kuma kawai ka zo kuna faɗa da iyayenka. Ga hadisin Bukhari da Muslim, hadisin Abi Bakr Nufai ibn al-Harith. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da sahabbai, ala unabbiukum bi akbaril kaba'ir? In an tara manyan laifuka a cikin manyan bana za a gaya muku wanda ya fi kowa girma ba? Baran ɗanyi wani misali da tije su mun haƙuri don a fahimta. Nan duk iyayenmu ne manya, sai a zai ce a cikin manyan su iya manyan za a faɗi wanda ya fi kowa girma a ciki ko babu? To kaga wannan iyaye kenan mutanen kirki. Amma a zunubai akwai manya. Manzo Allah ce bana gaya muku a cikin manyan kuma wanda suka fi girma ba? Yanzu an gane? Suka ce gaya mana ya ma'aikin Allah. Na farko sai ce al-ishraku billah, shirka. Na biyu sai ce wa uqul walidai, saba ma iyaye. Daga shirka sai saba ma iyaye a laifi. Kila hadisin da zan rufe da shi shine hadisin Abdullahi dan Abbas dake cikin Al-Adabul Mufrad. Wani mutum ya je nemi auren wata mata, sai ta kishi za ta aure wani, sai ya je kashe ta. Daga baya sai imani ya zo masa yana so ya tuba, sai ya samu Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya samu Abdullahi dan Abbas, ya ce na je zan aure wata mata, ta ƙi ni za ta aure na kashe ta, amma yanzu imani ya zo min ina so in tuba. Musamman Abdullahi dan Abbas zai ce masa, sai ya ce mahaifiyarka tana raye? Sai ya ce ba ta nan. Ya ce gaje kai ta istighfar, bai wa Allah ya fi ma. Bayan ya tafi wani daga cikin sahabban Abdullahi dan Abbas suka ce masa ya zai kisan kai ka tambaye shi mahaifiyarsa? Ya ce ban san wani aikin nagarta ba da Allah zai ji daɗi idan ka yi shi ya baka lada ya kuma karɓi tubanka ya sa ka aljanna irin kyautatawa mahaifiya. To dan Allah ka yi tunani, yaya alaƙa ka take da mahaifinka, yaya alaƙa ka take da mahaifiyarka? Wallahi in dai da matsala kana cikin matsala. In dai da matsala, in dai mahaifiyarka ba za ta ce ma Allah ya ma albarka ba, wallahi kana cikin matsala. Da muka fito za mu taho sai da muka ɗau hanya, sai na tuna ban ji na mahaifiyata sallama ba. Sai na kira ta a waya, na ce Hajjaji na yi laifi, ki yi haƙuri. Ta ce me ya faru? Na ce wallahi wa'azi zan je Jigawa, amma na manta ban zo mun yi sallama ba. Ta ce ba komai. Na ce a ki yi haƙuri. Ta ce ba komai, Allah ya kai ka lafiya, da kai lafiya ya ma albarka. To sai na ce tafiyar ta yi daidai. Wallahi lokacin ina tunanin ko ma za mu yi mata sallama, amma dai bari in kira ta a waya in ji.
Saboda ni kullun ne, ba wai ina faɗa ba ne, ina so ne dan ne encouraging ka. Wallahi kullun ne ni ina ƙirƙiro abu in yi dan in na kai wa mahaifiyata ta ce Allah ya ma albarka. Ina yi wa ƴan abokanta abu dan in ta ji labari ta ce Allah ya mun albarka. Tana gidan mahaifina. Wannan ina faɗa ne ni encouraging ku. Na gina mata gida a unguwata, na ɗauko ta na kawo ta don kullum in shiga ina gaishe ta. Bayan na gama kuma na rubuta takarda na ce wannan gidan ba wai ki zauna ba ne, in na mutu kina cikin gado, in kin mutu ya dawo hannuna. A'a, wannan gida ne halag malag naki. In kin mutu kin riga ni rasuwa, to ka gani da ƴan uwana sai mu gada. In na riga ta rasuwa, dama tana gidanta, kuma ina da wani abu dole a raba gado kuma a ƙara ɗeba mata. To me ban yi riba ba? To haka zaka dage ka zauna da ƴan iyayenka. Wallahi Allah shaida ne, nakan sai abu in ban da kuɗi isasshe in ba mahaifiyata, mata na da ƴaƴana su haƙura. Wallahi. Kuma har yanzu ina ji a raina in ya rage mutum ɗaya ne zan iya ciyarwa a rayuwata, to mahaifiyata ce. Ita kaɗai ce a ce mutum ɗaya zan iya ciyarwa, to mahaifiyata ce. Sauran ma yi gwagwarmaya da su. Sauran ma zo mu nema a taskar Allah, a dalilin ba ta sai Allah ya ba mu. Kar ku ce na ja mu da nisa. Hadisin Bukhari da Muslim, hadisin Abdullahi dan Umar. Ai wata magana ke ta da wata, ko ba haka ba? Wasu mutane suka yi tafiya, da suka dawo a hanya ana ruwa, hadari ya haɗu ana ruwa, sai suka shiga cikin wani dutse, sai wani dutse ya gangaro sai ya rufe su. Hadisi ne sananne, an karanta cikin Riyadus Salihin a babun tuba ko? Yawwa. Kowanne sai ya ce to kun ga wannan bala'in da muka shiga babu abin da zai fitar da mu sai aikin nagarta. Na farkon su abin da ya ce, ya ce ya Ubangiji, ka san ina da iyaye maza, iyaye na dattijai, kuma ina tatso madara in ba su sannan in ba iyalina, sai na ba su nake fara ba iyalina. Wata rana na fita na tafi neman wata ganye ko ta bishiya, da na dawo na tatso wannan nonon sai na tare iyayena sun yi bacci. Ni kuma ba zan iya bawa wani ba sai na bawa iyayena. Ƴan yara na ƙanana suna ta kuka a diga digina, na san kukan nan yunwa ne amma na hana su, saboda sai na ba fara ba iyayena sannan zan ba su. Sai da iyayena suka tashi na ba su suka sha suka ƙoshi sannan na ba wa ƴaƴana. Ya ce ya Ubangiji, in ka san na yi wannan ne don neman yardar ka, Allah buɗe mana ƙofa. Kawai sai ƙofa ta ɗan buɗe kaɗan, ba za ta ishe su fita ba. Wani ya ce ya Ubangiji, ka san na ɗauki masu aiki duka na biya su banda mutum ɗaya. Mutum ɗaya na ringa haɓaka dukiyarsa, sai ga garken kaza, sai ga garken kaza, sai ga garken kaza. Wata rana ya zo ya ce in ba shi haƙƙinsa, na ce duk wannan naka ne ka tafi da su. Ya ce malaya za ka min isgilanci? Ya ce naka ne. Ya ce ya kora ya tafi, ya ɗauka za a ce ya dawo. Sai ya ce ya Ubangiji, in dai na yi wannan ne don neman yardar ka, Allah buɗe mana ƙofa. Kawai sai buɗe nan ma bai ishe su fita ba. Sai na uku ya zo ya ce ya Ubangiji, ka san ina da wata cousin sister na, ba wacce nake so a duniya irinta. Na neme ta, na neme ta, ta ƙi yadda. Sai wata rana na mata kuɗin da zan bata kuma ta yadda in neme ta. Har na hau kanta zan gizo da ita, ta ce kada ka huda zobe sai da haƙƙinsa. Ya ce daga nan sai na tashi na fasa zina da ita, na ban mata wannan kuɗin. Ya ce ya Ubangiji, in ka san na yi ne don neman yardar ka, Allah buɗe mana ƙofa. Sai Allah ya buɗe. Sai suka fito suka yi tafiye su. Malamai suka ce aƙalla ka ɗauki darasi guda biyu a nan ko uku. Manyan darasa guda uku. Darasan suna da yawa, amma na farko shine matsayin iyaye, domin ana tawassuli da kyautata wa iyaye a roƙi Allah, Allah ya bayar. Inda yi musu biyayya ba abu ne mai kyau ba, da ba za ka samu wannan ba. Lala mun gano nan? Abu na biyu da za ka ɗauka a ciki shine yin abu don neman yardar Allah. Ai sun ce ya Ubangiji, in ka san dan kai muka yi, kai mana kaza, kuma saboda dan shi ɗin suka yi sai Allah ya musu. Babban darasi na uku shine abota da mutanen kirki. Ka kaddara guda ɗaya ne yake da wannan matsayin, za su fito? In biyu ne suke da wannan matsayin, za su fito? To shi sa abokinka dole ya zama nagari, kai ma ka zama nagari, don wannan abotar ita ce za ta amfane ku. Manzala sallallahu ya ce aboki nagari kamar mai sai da turare ne, ko dai baka ka shafa ko kuma ka ji kanshi, ba asara. Shi abokin ƙwarai babu asara cikin mu'amala da shi. Amma abokin banza kamar mai hura ziga zigi ne, ko dai ya hura ya taso ya kona ka ko kuma ka ji wari, shi gaba ɗaya asara ce alaka da shi. Shi sa ya ce al-akhillau yawma idin ba'dhum li ba'din aduwwun illa al-muttaqin. Abokan juna makiyan juna ne a ranar alkiyama sai wanda suka rayu akan bin Allah.
Shi yasa in kuka rayu da mutum ba bin Allah ba, to za ka yi nadama. Wa yawma ya'addu adh-dhalimu ala yadayhi yaqulu ya laitani ittakhadhtu ma'a ar-rasuli sabila, ya waylata laitani lam attakhidh fulanan khalilan, laqad adallani an adh-dhikri ba'da idh ja'ani wa kana ash-shaytanu lil insani kazula. Ina jin wannan shine ƙarshen darasin mu a yau. Abinda na faɗa zama daidai, Allah ba mu lada. Wannan ne kuskure, Allah ya mana afwa. Subhanaka allahumma rabbana bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka allahumma wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Taimako a cikin kasuwa. Wannan wa'azi namu ya zama haɗuma. Allah ya ba mu ikon aiki da wannan wa'azi. Allah saka malam da alkhairi.